Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wata mata ce za ta aurar da ‘yarta, sai da aka sa rana aure, an gama shirin komai, sai wani irin ciwo da yake zazzagar da gashi ya kama ta. Da wannan ciwo ya kama ta, sai gashin kanta ya zube. Su kuma Larabawa daga cikin kwalliyarsu akwai gashi, shi yasa mace ko a aikin haji ba a yadda ta aske gashinta ba. To sai take neman fatawa daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ta iya nemo wani gashin ta sa a jikin kan ‘yar tata, ta ƙulla shi a jikin guntun wancan, a yi mata ƙarin gashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu alwasila wal mustawsila. Wannan shine sababin hadisin, wannan kuma shine hadisin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To sai suka ce illar da ta sa Annabi ya hana wannan mata dan ka a cuci miji ne, ko kuma dan kada a ɗora najasa a kan jiki. Domin misali idan mace ta siyo gashi, gashin nan na wata mata ne, ya halatta ka ga gashin wata mata ko da ba a kanta yake ba? Ya halatta a ɗauko gashin wata mata a siyar? Idan aka ɗora maka gashin wata mata a jikin gashin matarka, to kai za ka yi laifi uku. Laifi na farko, ka kalli gashin nan, ka kalli gashin ajanabiya wanda ba na matarka ba. Na biyu, in ka taɓa gashin nan, ka taɓa gashin wanda ba muharramarka ba. Sannan na uku, ka siyo najasa ga wanda suka ce siyan gashi najasa ne, ko kuma waɗanda suka ce haramun ne siyar da wani part na jikin ɗan adam, kuma gashi part ne na jikin ɗan adam. Suka ce waɗannan abubuwan guda huɗu su ne dalilin da suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah an ci mai ƙara gashi da wacce ta ƙara mata. To sannan sai zama ba ƙarawa aka yi ba, ba gashi ba ne, gashin ba na mutum ba ne kwata-kwata, duk lissafin nan da muka yi ba na mutum ba ne, na dabba ne. In na dabba ne ya halatta? Suka ce gashin dabba ita ma dabba kala-kala ce, akwai dabba da ake ci, akwai wacce ba a ci, akwai dabba gida, akwai ta dawa, akwai dabba da aka yanka, akwai wacce ba a yanka ba. To gashin wacce ake nufi? Suka ce in gashin dabba da aka yanka ne, ai asalin gashin halal ne, tunda ana cin fatan ma, balle gashin. Kenan asalin gashin dabba, idan matarka ta yi kwalliya da gashin dabba, idan ka taɓa gashin dabba, kan akuya ka taɓa, ma'ana gashin akuya ka taɓa, ko gashin tunkiya ko gashin rago. Taɓa gashin rago haramun ne? Ganin gashin rago haramun ne? Ɗora gashin rago aka haramun ne? Suka ce to kun ga a nan ba gashi ba ne wanda yake ba nata ba ne, ba na mutum ba ne, na rago kuma ragon wanda ya halatta, ba kuma na mushe ba ne, ba kuma na jaki ba ne, ba na alfa, ba na abubuwan da aka hana cin su ba ne, ko da an yanka su. Suka ce to mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku sai zama ba ma gashin ba ne, ba na mutum ɗin ba ne, ba na dabba ba ne. Zuwa aka yi masana'anta aka kera shi, an kera shi ko da roba ko da ulu ko da kattani ko da auduga ko da rama ko da wani abu. To wannan za a kira shi gashi lugatan, tunda Annabi ya ce gashi, wannan zai zama gashi lugatan au islahan? Suka ce ba gashi ba ne. Suka ce to tunda ba gashi ba ne shi ya halatta, tunda ba gashi ba ne. Ko wannan Imamun Nawawi a cikin Sharhun Muslim da kuma Imam Ibn Hajar Asqalani. Shi yasa an ka karanta hadisi kaka kalli matanin kaɗai, kuma ka duba abin da fuqaha suka faɗa ƙarƙashin sa, shine zai fito maka da ma'anar hadisi. In ba ka ba sai ka ɗauki hadisi ka je ka buga shi a babin da ba na yake shiga ba, ko kuma ka fitar da shi, ko ka ɗauke shi am ba am ba ne, ko ka ɗauke shi khas kuma am ne, ko kuma kai masa illa da ba illarsa ba. Da haka illar hadisin shine annajis wal wa me wa bai'u sha'aril insan, ko najis ko gishu, ɗayan uku, siyar da gashin mutum da kuma yaudarar miji. Sai suka ce to in tana da miji, ba bazawara bace, ba budurwa bace, na farko mijin ya san ba ta da gashi, sannan na biyu abin da ta sa ba gashi ba ne na mutum ko na dabba, abin da ta sa wani abu ne da aka yi shi da ulu ko da zare ko da roba ko da kattani ko da sirfani ko da ciyawa ko da wani abu. Suka ce wannan ga wacce za ta yi wa mijinta kwalliya da shi, shi bai shiga cikin wannan hadisin ba. Wannan shine asalin fatawar da ne, cewa mata aure idan ta ɗauko abin da yake na roba ko ta ɗauko abin da yake na zare Ko na auduga. Tun muna yara iyayenmu suna aikan mu mu je mu siyo musu zaren mara, mu siyo musu roba ɗaure-ɗaure. Suna yin ɗaure-ɗaure da wannan robar kuma suna burge mazansu, ana wa yara kuma yana kyau. Kuma ana musu kalba, a ɗauko wani abu kamar rama a zo a gyara musu gashinsu da shi, kaga ya sako a nan gurin, amma ba gashi ba ne na mutum, ba gashi ba ne na dabba. Kenan hadisin in an ɗauke shi a zahirinsa yana hana gashi ne kawai, duk abin da ba gashi ba bai cikin wannan hadisin. Sannan yana magana akan wasalu, duk abin da ba wasalu aka yi bai shiga ciki ba. To yanzu an wuce wasalu, an wuce, yanzu da shi ake kuma zira'a ake. Yanzu ana wa namiji da shan gashi. Idan ka je kana da sanko sai a aske gemun ka sai a dasa.